Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sharɗan ba da belin Rahama Sadau, manyan malaman addini biyar ne za su yi mata alƙalanci. A wani labari da muke samu yanzu daga mujallar Fim Magazine ya bayyana cewa mutumin nan mazaunin Abuja mai suna Malam Lawan Muhammad Gashuwa da ya kai koke ga Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya akan fitacciyar jaruma ta Kannywood na Nollywood, shi kuma ya ba da umarnin a kama ta, ya kafa wa 'yan sanda sharaɗin ba da belinta. A yau ne dai ake sa ran Rahaman za ta bayyana a ofishin kwamishinan 'yan sandan na jihar Kaduna, Umar Muri, don amsa gayyatar da ya yi mata bisa umarnin Sufeto Janar. Wata majiya mai tushe ta faɗa wa mujallar fim cewa kwamishinan ya ɗaga wa jarumin kafa ne akan zuwan ta ofishinsa jiya kamar yadda aka tsara. Ya ce ta je a yau Lahadi. Rahama da kannanta mata su uku da mahaifiyarta sun iso Kaduna a makare daga Abuja jiya bayan sun fasa tafiyar da suka ƙudiri aniyar yi zuwa Dubai saboda umarnin na Sufeto Janar. 'Yan sanda na bincikenta ne bisa zargin da Lawal Gashuwa ya rubuta akan cewar wai ta aikata sabo akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuni dai Rahama ta sha nuna wa jama'a cewa ba ita ce ta ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wani mutum ne daban ya aikata hakan a ƙarƙashin wasu hotuna da ta tura a Twitter. Haka kuma tuni ta goge hotunan tare da ba da haƙuri ga ɗaukacin musulmi kan abin da ya faru. Sai dai a yayin da take shirin zuwa hedkwatar 'yan sandan ta Kaduna, Lawal Gashuwa ya gindaya wa 'yan sanda sharaɗan ba da belinta a wata sanarwa ga manema labarai da ya saki a daren jiya. Mujallar fim ta fassaro sharuɗan kamar haka. Na ɗaya, tilas ne lauyan Rahama Sadau ya kasance musulmi. Dalilinsa shine lauya musulmi ne kaɗai ya san yadda ake shari'a a kotun shari'ar musulunci, inda ake aiki da Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Na biyu, tilas ne aikin 'yan sanda ya tsaya ga aikinsa na ɗaukar Rahama su kai ta kotun shari'ar musulunci kaɗai bayan sun yi binciken sirri akan lamarin. Na uku, Malam Lawan ya ba da sunayen malaman da yake so su zauna su yi wa Rahama alƙalanci kan saɓon da yake zarginta da aikatawa. Malaman da ya zaɓa, waɗanda dukkaninsu daga ɓangaren Izala suke, su ne Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Gumi daga Kaduna, Sheikh Ahmad BUK daga Kano, Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga Gombe, Sheikh Nura Khalil Digital daga Abuja da kuma ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Sharaɗi na huɗu da ya bayar kuma shine kada wani lauya daga Kaduna ko Arewa baki ɗaya ya tsoma baki a cikin wannan magana ta Rahama Sadau. A ƙarshe Malam Lawan Muhammad Gashuwa ya yi kira ga jama'a su kwantar da hankalinsu domin kamar yadda ya ce za a yanke wa Rahama hukuncin da ya dace da ita. Wata majiya ta ce lauyar Rahama Sadau ne zai take mata zuwa ganin kwamishinan Umar Muri a safiyar yau.